Kashi na 25. Ta tashi ta nufi kicin tana 'yan surutai. Cornflakes ta gani, babu batun cin abinci, an daɗe ba a haɗa ba. Katon cup ta ɗauko da spoon, ta shiga neman inda aka ajiye madara. Kallonsa da Tamira ke yana observing ɗinsa. Halayen 'yan Mustapha suna burge sa sosai. Akwai soyayya mai tsanani tsakaninsa da Jidda. Ba sai an baka labari ba, kai da kanka zaka gano haka. Ya dafe kansa da duk hannayensa biyu cikin damuwa. Me ya hana ta farfadowa? Why? Ya faɗa a hankali yana jan numfashi. El Mustapha ya ɗago yana kallon sa daga cikawar takarda da yake yi. Ya ajiye biron yana faɗin, "Thanks once again, Dr. Ayman Mira." Dr. Mira ya murmushi yana miƙa masa hannu. "Can we be friends?" El Mustapha bai ba shi hannu ba, kallon sa yana faɗin, "Za ka iya abota da ɗan sanda ba jinin mulki ko sarauta ba?" "Of course," ya faɗa yana kallon sa. "I have a lot of friends like you." Murmushi El Mustapha ya kafin ya ba shi hannu. El Mustapha ya juya ya fita yana faɗin, "Ina jiran ka, insha Allah yau za mu koma ƙasar mu da gawar Jidda." Jidda na kwance har lokacin idanunta a limshe. Jan alamar buɗe ƙofar ya saka ta buɗe idanuwanta a hankali, taraf saka haɗa ido. Kusan ruɗewa ko in ce gigicewa yi, ya rasa ina zai nufa, ciki ko waje. Jidda ce ko dai fatalwarta ke mata gizo? Shi ko fatalwarta Jidda ce yana so, zai iya zama da ita ko da babu Jidda, ya zamto ruhinta yana tare da shi. Da sassarfa ya ciki, har lokacin bai ɗauke idanunsa akan ta ba. Shakalan Jidda ke bin sa da shi na mamaki. Hannu ya sanya ya taɓa ta, bai yi magana ba. Ya ƙara riƙo hannunta ya kai bakinsa ya ciza don son gaskata Jidda ɗin ce ko fatalwa. "Wash Allah," ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin zame hannunta. Ya rasa me zai yi saboda tsananin farin ciki. Sai kawai ya samu kansa da yin sujada a gurin. Yana ƙara godewa Allah kafin ya taso ya rungume ta tsam a jikinsa. Yana sake numfashi da sauri da sauri. "Jidda is back. Jidda na bata mutu ba, I know." Ya fara sumbatar ta ta ko'ina cikin ruɗewa kamar wanda zai maida ta ciki. Shiru ta tana sauraron wannan sabon al'amari daga El Mustapha. Ta sa hannu da ƙyar ta riƙo fuskarsa tana kallon sa daidai lokacin da Tamira ya shigo tare da Sisira da Hajiya da nurses a bayansa. Tak suka tsaya suna kallon ikon Allah cikin tsananin mamaki. Jidda ta janye jikinta tana ƙoƙarin kwanciya. El Mustapha sai ƙara rungumar ta yake yi. Dr. Mira da mutanensa suka koma baya. Anti Yusra sai washe baki take cikin tsananin farin ciki ita da Hajiya. "Kafa ta ciwo take, El Mustapha, ka bar ni haka." Ya buɗe idanunsa a hankali yana kallon kafar kafin ya dube ta. "Ina son ki Jidda cikin kowane hali, ko da kafar ko babu, kirayi tare da ni Jidda na." Murmushi ta tana faɗin, "Nima ina son Almustapha na cikin kowane hali, san da ban taɓa yi wa kowane mutum a duniya ba bayan ummata." Ya gyara zamansa, hannunsa na cikin nata, sai murmushi yake kamar wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. "Me na haifa, El Mustapha? Har kin manta kenan? Bayan kin bar yarinya sai kuka take yi tana son jin ɗumin mahaifiyarta. Karɓo mai ita na ganta." "Ba yanzu ba, ki ji da ni tukunna. Na fita buƙatar ki Jidda." Ta ja hansanta tana murmushi. "Yadda ka ce hakan za a yi, mijin Jidda." Ya ce, "Yauwa Jiddatul Musti." Sai kuma ya murmushi. Ya tashi yana faɗin, "Bari na karɓo ta Jidda. Na san kin fi buƙatar ta a da ni a yanzu." Ta bisa da kallo tana murmushi. Bayan kwana 2, Jidda ta warware sosai, sai dai rashin kuzarin jiki. Anti Kiran masu zo tare da wani kawun Jidda. Sosai da Tamira ke kula da Jidda, musamman kafarta. Sun zama friends da El Mustapha, ko da yaushe suna tare a ofis. Har yake baiwa El Mustapha labarinsa da Afiya. "Hajiya, ba ni ruwan ci na sha," cewar Jidda tana kallonta. Hajiya ta tashi goye da jaririyar ta haɗa mata bayan ta zauna a kusa da ita. "Magana za mu yi Jidda, ta fahimta. Ba na so na ga abin da zai cutar da ke ko kaɗan." Jidda ta tattara hankalinta da natsuwarta tana kallonta. Hajiya ta ce, "Me ke tsakanin wannan 'yar aikin taki da mijinki?" Jidda ta ƙara kallonta cikin faɗuwar gaba tana buɗe idanuwanta. Ta ajiye kwaf ɗin ci tana faɗin, "Me kika gani Hajiya? Tambayar ki nake, ki bani amsa." Cikin rawar murya Jidda ta ce, "Ni ma ban sani ba Hajiya. Ba ina gaya miki ba ne don ki tada hankalinki, amma ki sani wannan karam ko mutuwa zaki ba zan taɓa yarda ki aura wata mijinki ba, tunda na lura ke sam ki san ciwon kanki ba, sai haƙuri. Ina jin ranar da za a shiga da ke aiki har kina ba ta amanar ƴaƴanki da mijinki. Me ke damun ki ne Jidda?" Jidda ta ce, "Hajiya, banan tana da kirki, ba na zaton za ta cutar da ni ko wani nawa, shine dalilina na ba ta amanar yarana. Amma maganar ƴar Mustapha cikin zafin ciwo ne, ban san na nanata na ba ta amanarsa ba, kuma ba wai ina nufin ta so shi ba Hajiya. Ko ma dai menene, Na riga na gano Banan tana son mijinki, kuma kin ji na gaya miki, wannan karan baki isa ba. Kuka taso da uwana tun kuna yara ta cutar da ke, ballantana wata bare. Jidda ta ja numfashi a ranta tana cewa Hajiya ba za ta gane ba, wani bare ya fi ɗan uwa, kuma ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Amma Hajiya, me yasa kika ce tana son El Mustapha? Ni na ɗauka shi ne kaɗai ke son ta. Hajiya ta zare ido cikin mamaki ta ce, kina nufin wai El Mustapha yana son Banan? Ya aka kika yi wannan sakan, Jidda? Ta ya zaki reni yarinya da hannunki ta aure miki miji? Wai ke me ke damun ki ne? Wace irin mutum ce ke? Ban taɓa sanin wata mace mai hali irin naki ba, Jidda. Kin fiye tausayi da sanyin zuciya, wanda shine ke cutar da ke kuma shine ya kawo ki matsayin da kike a yanzu. Jidda ta soma kuka tana faɗin, ba laifina ba ne Hajiya. Ban san yaushe ya fara santa ba. Na gano hakan bayan dawowa ta daga batan da na yi, kuma El Mustapha ya rantse min babu soyayyar ta a zuciyarsa, sai dai ban sani ba akan ita Banan. Hajiya ta ce, to bari ki ji. Ban san komai akan gidanki ba, amma a waya da na ji Banan na yi na fahimci komai. Kin ba ta auren ƙanin aminiyarki. Tana waya na ji tana ba shi haƙuri, akwai wanda take so tuntuni, kuma yanzu tana da tabbacin za ta same sa, amma ya rufa mata asiri kada ya gaya maki don ba ta son fushinki ko kaɗan. Ban san me ya ce da ita ba, na ji tana roƙonsa da magiya cewa zai iya haƙura da ita har ya samu wace ta fita. Ban taɓa kawo El Mustapha take so ba sai a jiya da daddare. Ta kwana kiran El Mustapha a barcinta. Wataƙila ma Isra ta ji ban sani ba. Yau da safe ban mata magana ba, amma daga irin kallon da take wa El Mustapha daban ne da wanda take mana. Na lura duk inda ya idanunta na kansa, bai ma san tana yi ba. Jidda ta dafe kanta, inna lillahi ta faɗa a hankali. Sai ga hawaye, ta duba Hajiya cikin kuka. Me yasa suke son El Mustapha? Me yasa suke son mijina? Me ne musu suke son raba ni da shi? Ta ya zan yi na sani, Jidda? Ban san mu'amalar ki da su da shi a gida ba. Uwani bata bani mamaki ba kamar Bana, saboda uwani tun kafin ki aure El Mustapha ta furta tana son sa. Amma Banan ta ya za ta so mijinki bayan ke ce kika riƙe ta kuma yar aikin ki? Ya aka ta samu kusanci haka da El Mustapha? Kina sakaci da gidanki da mijinki, Jidda. Samun miji a wannan zamanin kamar El Mustapha sai an tona. Ba kowane namiji zai iya maki halacci irin wanda El Mustapha ya miki ba. Ki so shi da zuciya ɗaya kuma ki rungume shi da hannu biyu. Bai isa na hana masa ƙara aure ba, amma kam ba Banan ba. Na gaya miki gaskiya tun yanzu. Idan uwa na ta miki ciwon ƙarya ta ci galaba a kanki. Wannan karin ko ciwon mutuwa Banan za ta yi a gabanki, ba za ta taɓa auren El Mustapha ba. Ta tashi a fusace za ta fice. Jidda ta yi sauran tsaida ta. Hajiya, laifi na ke gani? Wallahi ko a mafarki ba zan bar El Mustapha ya auri Banan ba, balantana a zahiri. Idan Banan ta ce tana son El Mustapha, ta ci amanar yarda da ita da na yi. Na ba ta amanar ‘'ya'yana, ba wai ina nufin ta auri El Mustapha ba. Ko da na ce mata El Mustapha ko Islam, Allah kaɗai ya san mijin aurenta, saboda a lokacin ina jin kamar ba zan rayu ba, amma ban taɓa kawo Banan za ta so mijina ba. Hajiya, ya zan yi? Ba Banan ba, ni ba na son kowace mace ta kusanci El Mustapha ko da da murmushi ne. Hajiya ta ce, ki shati ɗin tukunna har ki samu lafiya za mu yi maganar. Na kasa sha Hajiya, hankali na ya tashi yanzu. Ina Banan ɗin da El Mustapha? Ba ta rufe bakinta ba El Mustapha ya shigo. Bayansa Banan ce da Anti Ikram. Ta zara idanu tana kallon su cikin faduwar gaba. El Mustapha kuwa kallon Hajiya yana kallon Jidda cikin mamakin kukan mai Jidda ke yi. Kafin ya magana Anti Ikram ta zauna tana faɗin, Jidda, zuwa gobe da safe za mu koma tare da Yusra da 'ya'yanki. Tunda jiki alhamdulillah kin samu sauƙi, sai fatan Allah ya tada ke lafiya. Abin da ya fito bakin Jidda ya ba wa kowa mamaki, ba ma kamar Banan. Ta ce, Anti Ikram, idan za ki koma ku je da Banan, Hajiya za ta kula da ni. Anti Jidda me wani kallo da Jidda ta mata ya saka ta rufe bakinta babu shiri, abin da ba ta taɓa yi mata ba. Kada dai Jidda ta gano tana son mijinta da ta shiga uku. Hajiya ta ce, a'a Jidda, ba za a yi haka ba, ki bar Bananta. Ta katse ta. Banan za ta bi sa Anti Ikram Najeriya, umarni ne ba shawara ba. El Mustapha bai ce komai ba sai kallon Jidda yake yanda ta sauya lokaci ɗaya. Anti Ikram ta ce, Banan ta yi miki wani laifi ne, Jidda? Duk suka zuba mata idanu. Ta ce, a'a, ta koma saboda su twins. Ba ma haka ba, ta dai koma gida Hajiya, is okay. Banan ta ji kamar ta rusa ihu a gurin, har wani zufa take. Me yasa Jidda za ta yi mata haka? Na nesanta ta da El Mustapha, karo na farko da ta soma jin haushin Jidda a zuciyarta tun zaman su. Hajiya bata ƙara magana ba, ta juya ta fita. Ikram ma fita ta tana amsa waya. Banan ta dubi El Mustapha daidai lokacin shi ma ya ɗago yana kallon ta. Jidda na kallon su, bugun zuciyarta ya tsananta. El Mustapha ya zauna bai yi magana ba.
Amma yana son sanin dalilin Jidda na cewa Banan ta koma bayan tana ƙoƙari sosai a kanta. Anti Jidda, idan laifi na yi da ta katse ta a fusace, "Get out, please. Kuma ki sani, ko kin ki ko kin so, Islam ne mijinki. Idan har ba za ki aure shi ba, kafin na dawo ki bar man gidana." Banan ta soma kuka a rikice. "Ni Anti Jidda, yaushe na ce ba na son sa? Wallahi ƙarya yake min idan shine ya gaya maki haka. Dan Allah ki yi haƙuri, kada ki maida ni. Ina son zama da ke, ba ni da zaɓi sai na ki kere da ni." Jidda ta ce, "Na riga na gama magana, ki je kawai. Idan kina ganin aurenki da Islam na cutar da ke ne, Allah yana gani. Kuma wanda kike so a yanzu ba za ki taɓa samun sa ba. Wanda ki rungumi Islam shine kyautar da Allah ya maki. Ko banza, Islam ba ajinki ba ne, ki ma gode wa Allah." Banan bata ƙara magana ba, amma kalaman Jidda na nuni da kamar ta gano tana son El Mustapha. Idan kuwa haka ne, dole ta lisanta kanta da Jidda kamar yadda ta buƙata har ta sako. Ta fita da sauri tana kuka. Shi ko El Mustapha na zaune bai ce komai ba, amma ya rasa wannan zafin da Jidda ta ɗauka akan Banan, ya yi shiru kawai. "Dole za ka yi shiru mana, ka shiga damuwa saboda na kori abin da kake so. Na riga na gama fahimtar ku, kuna munafinta ta ne a bayan idona." "Shut up, Jidda," ya katse ta cikin tsawa. Okay, saboda wannan dalilin you are sending Banan away from you, right? Duk ƙoƙarin yarinya na akan ki. Me yasa kike tunanin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba? Idan saboda wannan ne, Banan ba za ta bar garin nan ba. You are taking rubbish. Babu wata soyayya tsakanina da yarinyar nan. Ta tsira masa ido cikin mamaki, baki a sake. Ta ce, "Yanzu na gane hasashe na zama gaskiya. Tabbas ka nuna min kana son Banan. Ka damu da Banan. Idan haka ne, ba min adalci ba, El Mustapha." Sai ta fashe da kuka. Ya tsira mata ido cikin mamaki. Ga wani haushi da yake ji a zuciyarsa. Yana ji tuntuna sun gama magana da ita akan babu soyayya tsakaninsa da Banan. Amma me ya dawo da maganar? Dan ya ƙara kufular da ita ya ce, "Eh, na ji, ko ma menene haka ne, kuma aure ke ce kika buɗa man hanyar yinsa. Banan ɗin ma amana ta kika bata, so ban ga abin da zai saka ki tada hankalinki ba. Idan Allah ya nufa zan aure ta, auren ta zan yi." "Wallahi baka isa ba," ta faɗa tana kallon sa da jajayen idanuwanta. "Kuma Banan sai ta bar garin nan gobe ko ni na bar sa, sai ku zauna tare." "Oho dai, ko ma menene ke kika sani." Ya tare bakinsa alamar ko a cikinsa. "Ka fita, ba na son ganin ka, Almustapha. Ashe ƙarya so kake min? You can't be with me a duk yanayin da nake, as you say. Kana tunanin ba zan ƙara tashi ba ma kake son ƙara aure, auren ma da Banan kuma?" Fasarar da ta mashi bai ji daɗi ba ko kaɗan. Zai magana ta katse sa. "Karka ce komai, ka fita please. Dan Allah ka tafi, ka tafi," ta faɗa tana kuka. Duk abin nan da suke, Hajiya ta shigo ɗakin tana ji. Ranta ya ɓaci, ta wuce da faɗa sosai. Almustapha bai ƙara magana ba, amma ya yi fashi sosai. Har sai yaushe Jidda za ta gane ita kaɗai ce a zuciyarsa, babu wata? Shi feelings ɗin da ma yake ji akan Banan before yanzu duk ya daina ji. Tun lokacin da ya ji an ba da ta ga Islam, banda kallon kanwa babu abin da yake wa Banan yanzu. Hajiya ta ce, "Ashe baki da wayo, Jidda, ban sani ba. Ban gaya miki ba saboda ki bata da mijinki ko ki kori Banan, illa ki ɗauki mataki mai sauƙi akan ta da mijinki. Ƙwace miki haka ake yi." "Wallahi Hajiya, Banan tana son El Mustapha. Na ga kallon da take mashi yanzu a gabana. Kina ji fa abin da El Mustapha ke faɗi, kamar shi ma ɗin fa yana son ta. Da wannan baƙin cikin gwanda na mutu." Hajiya ta ce, "Subhanallahi, kar na ƙara jin wannan maganar a bakinki. In dai Banan ce, za ta koma Najeriya, amma ki bawa El Mustapha haƙuri, ransa ya ɓaci sosai, kuma sam ba ki kyauta ba. Bai kamata ki fito fili ki nuna kin san komai a kansu ba. Kuma ni bana jin ta El Mustapha ko yana son Banan, ita kaɗai ke haukanta." Shiru kawai Jidda ta yi, ba ta yi magana ba, amma zuciyarta sai zafi take yi.
Ƙi kake ji uwan ta janyo ƙatuwar jaka ta fito. Falon cikin shirinta sai tauna cingam take a hankali. "Abba, na zo mai ban kwana, ni zan bar garin." Ya dube ta, ya dubi jakar yana faɗin, "Zuwa ina haka kuma?" "Uwa ni, kuɗin jirgi zaka bani, ni ma zan je Germany na yi jinya. Daga nan zan roƙi Anti Jidda gafara." Ya yi shiru yana kallon ta kafin ya ce, "Wa gaya miki shiga jirgi ɗaya yake da shiga motar kasuwa? Me kika yi na fita waje? Tukunna ma, idan kin je Germany ta ina zaki samu su?" "Tambaya zan yi, Abba. Duk wanda zan ma misalin Hajiya da El Mustapha tsaf zai gane su. Ina ji a can ai ba su da yawa kamar mu nan ko, Abba?" "Da wannan jakar zaki je kenan?" Ta da kai tana kallon sa. Ya ce, "To shikenan, Allah ya kai ki lafiya. Ina gaida su. Kuɗin jirgin fa?" Ya ce, "Ban da su." Ta saki baki tana kallon sa. "Haba Abba, wallahi kana da su. Kowa ya san akwai su, sai idan bakin ciki za a ma. Ga wannan tafiyar kada na shiga jirgin. Amma kirkiri a ce ba kuɗi bayan na san akwai."
Bai yi magana ba, ta zauna dirshan gurin tana miƙe ƙafafu bayan ta zare takalmin ƙafafunta. Abba, dan Allah ka kai ni Germany, ka kai ni na shiga jirgi, dan Allah Abba, ba dan ni ba. Ya ce naji, idan zan je duba ta zan je da ke. Ta washe baki, Allah ya sada mu aljanna Abba. Shi yasa ni dai ina son ka Abba a rayuwarka. Baka da baƙin ciki kuma kana so na. Nagode Abba. Tashi ki je ki mai da jakar, ki zo za mu fita. Ki saka hijab ɗin da ya sako maki a gwiwa. Abba na, Abba na, Abba na, fita za mu kenan? Na rasa ma me zan ce maka, sai na tunani Abba, saboda kai ɗin rayuwarka mai kyau ce, baka da baƙin ciki wallahi. Yanzu da Hajiya fana nan, ta ji za mu fita haushi za ta ji, ta hana, dan kawai kar ka siya min ice cream. Amma Abba, har da shopping za mu yi ko? Ya ce eh. Ta tashi tana murna ta fita, shi kam so yake ya kai uwa ne a duba masa kwakwalwarta, yana son sanin matakin da take zaune a kai. Tun tana karama ya kamata su yi wannan binciken, tunanin su yarinta da ƙuruciya ce, amma gashi har ta girma bata daina ba.